أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan marice na Laraba, 5 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447. Za mu tashi hadisi mai lamba ta 271, haka ne? Kuma wannan shine darasinmu na 92 kamar yadda na faɗa. Malai ce al-hadithul hadi was sab'una ba'da al-mi'atayn, hadisi na 271. An Abi Sa'id al-Khudri Allah sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi, kada ku yi cinikin zinare da zinare. Wannan ya ba da zinare a matsayin kuɗin ciniki, shi ma a bashi zinare a matsayin kayan siyarwa. Kar a yi haka, domin zinare da zinare abu ɗaya ne. Amma sharaɗin in akwai tafaduli kamar yadda za mu ji. In musanye ne kawai, in baka nawa ka bani naka, wannan ba matsala, matuƙar ƙimar su ɗaya ce, gram ɗinsu ɗaya ne, kuma za a yi nan take hannu da hannu. Shine manzo Allah ya ce illa mislan bi mislin, sai in za ku yi daidai da daidai. Da haka dukkanin kuɗi in iri guda ne, in za a yi musanye to dole ne ya zama an daidaita su, ba a fifita wani akan wani ba. Zinare da zinare ne, azurfa da azurfa ce, naira da naira ce, dala da dala ce, duk ɗaya ne. Manzo Allah ya ce wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kada ku ƙara wani akan wani, ya zama wani yafi wani yawa, kar ku yi haka. Kalmar tushiffu daga ashaffa ne, wa shiffu bil kasri az-ziyada, fi'ili ne ruba'i daga ashiffu. Shiffu a larabci shine az-ziyada, ƙari. Daka wala tushiffu ba'daha ala ba'din, ay wala tazidu ba'daha ala ba'd, kar ku ƙara wani akan wani, sai dai a daidaita, ayi daidai da daidai. Wala tabi'ul wariqa bil wariqi, haka kar ku saida azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai in daidai da daidai suke. Wannan azurfar gram ɗinta kaza ne, mu ɗauka mu ce misali 10, waccan ma 10. Kai kana da azurfa ‘yar Italy, wannan yana da azurfa ‘yar Faransa. Kaga tasa kana so, yaga taka kana so, sai ku je ku auna, ya zama gram ɗinsu ya hakan ba zai yiwu ba, to ya je ya sayar da tasa da kuɗi, sai ya zo ya sai taka da kuɗi. Amma kada ya zama cewa an yi musanye matuƙar ɗaya ya fi ɗaya. Manzo ya ce wala tushiffu ba'daha ala ba'd, zinare na yanzu a matsayin kai kuma da hawa, yanzu nan zai sauka, yanzu nan zai hau. Ya bambanta akan cinikin ban gishiri in baka manda, dala da dala, ko azurfa da azurfa, ko zinare da zinare, ko euro da euro, ko naira da naira. Wannan shine ba a yin tafaduli, ma'ana ba a fifita wani akan wani. Wa fi lafzin zinare da curarransa da wanda aka buga shi ko aka yi sarƙa ko auroro ko agogo ko zobe da shi, duk ɗaya ne. An gane ko? Ya ce wannan tunda shi ɗan Amerika ne na daban ne, haka shi yanzu idan ka kashe shi diyarsa sai an ninka ta ɗan Najeriya. A'a, duk mutum mutum ne, jinsi ne. An gane ko? Ko hada-hada ta kuɗaɗen da riba ke iya shiga cikinsu, sawa'an kuɗaɗe ne na zamani, naira da dala da riyal da sauransu, ko kuma kuɗaɗe irin na da, zinare da azurfa da makamantansu. Duk wani kuɗi da yana iya ƙaruwa ko ya ragu, riba na iya shiga cikinsa, to idan za a ƙulla cinikin irinsa da irinsa, dole ne ya zama cewa sun samu daidaito, sannan kuma ya zama za a karɓa, za a bayar a nan take a wajen cinikayya. Wa ya'ti bayanu ma yajma'uha insha Allah.
Sheikh Bassam ya ce kuma bayanin abin da zai zo ya dunkule maka waɗannan kuɗaɗe da ire-irensu zai zo a nan gaba in Allah ya so. Qala Shaykhul Islam na huɗu, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa fi rajulin yudayinu nasa, game da mutumin da yake cinikayya da mutane ta bashi, ya ba su su karɓa, ko su bashi ya karɓa, ko su biya shi ya ba su, shine mudayana, bai'ul mudayana daga addain, ka bani bashi in baka in karɓa, ka karɓa naka, ko makamancin haka, ma'ana dai ciniki da bashi irin cinikin zamani ko. To shi mutumin yana bawa mutane bashi kulla mi'atin bi mi'atin wa arba'ina, in ya baka 100 in ka tashi biya kai kuma ka bashi 140, ya ɗora maka me 40. Wa yaj'alu salafan ala haririn, kuma yakan ba da salaf. Salaf shine ni in baka kaya yanzu amma kai kuma sai nan gaba zaka biya ni, ba wai dan baka da kuɗin ba, wani nau'i ne na ciniki haka ƴan kasuwa suke yin sa. Kamar misalin irin kayan da ake bawa ma'aikata, wani ko yana da kuɗin biya amma nau'in cinikin daman ba na ka biya yanzu ba ne, kawai a baka ne ƙarshen wata ka bayar, ƙarshen wata ka rage, haka ake cinikin. Sai ce hadha huwa ainur riba. Ibn Taymiyya ya ce wannan yayi shine tsantsar riba. Da haka akwai malaman da suke kidanya irin wannan ciniki da cewa cinikin riba ne, in dai ba a babin larura ba, da kuɗinka amma a ce maka ga kaya na siyarwa, in kuɗi hannu ne ga farashi, in kuma bashi ne ga farashi. To a irin wannan yanayi suka ce in ka karɓa alhalin ba larura ce ta sa ka karɓa ba, to kayi riba. An gane ko? To sai dai in ya zama a babin larura, wa darura tubihul mahdura, suka ce kamar talakan da bai da abincin da zai ci, to da yayi bara gwanda ya karɓi me irin wannan cinikin. A bashi, in bashi ne a ƙara masa wani abu a hankali a hankali a warware. Ko mara lafiyan da zai je asibiti bayi da kuɗin magani, a babin larura da ya zo yana bara, suka ce gwanda ya karɓi irin wannan, in dai ya rasa wanda zai bashi bashi na tsakani da Allah wanda babu riba, kuma ya hana ya rasa wanda zai taimaka masa, ko larurori makamantan irin haka. Sai ce hadha huwa ainur riba allazi anzala Allah an unzila fihi alquran. Wannan ita ce ainihin ribar da aka saukar da ayoyin Qur'ani dan a hana ta. Wa zakara annahu la yastahiqu, kuma ya ce yin hakan bai dace ba, illa ma a'tahum aw nadhiruhu, amma sai dai in mutum za a biya shi da kwatankwacin abin da ya bayar, ma'ana da farashin da ake sai da kayan na kasuwa a lokacin, ba farashin da ya ƙara na in bashi zai bayar ba. Aw nadhirahu, ko kuma za a biya shi da makamancin kayan da ya bayar, ba wai kuɗin ba, daidai da daidai. Ya baka bashin kwanan shinkafa ɗaya, ka biya shi kai ma da kwanan shinkafa ɗaya, amma ba da cewa ya baka bashin kwanan shinkafa ɗaya kai kuma in zaka biya shi zaka biya shi da kwano ɗaya da rabi ba. Domin akwai irin wannan cinikin musamman ga mutanen karkara, su galibi in rani ya ja to ana canji ne na abinci ba wai na kuɗi ba. Mutum zai ɗauko hatsinsa ya kawo kasuwa, wani a biya shi da hatsi, wani kuma a biya shi da kuɗi. To kuma dai menene, idan an baka irin wannan bashin sai dai da sharaɗin in za a karɓa da kwatankwacin abin da aka baka, to irin wannan shine babu riba. Sai ce amma ziyadatu, amma daɗin da za a yi ma, fala yastahiqu shay'an minha, bai cancanci wani abu daga wannan shi wanda ya baka din. Amma ma qabidahu bi ta'wilin fa yufa anhu, amma abin da mutum bi ta'awulin fa yufa anhu, amma abin da ka karɓa sakamakon rauni ko wata larura, to wannan an yafe. Wa amma ma baqiya fi dhimami, amma duk abin da ya ragowa na riba a matsayin bashi za a biya ba a biya ba, fa huwa saqitun, to wannan ruwa ta sha. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku kyala duk abin da ya saura na bashin da kuke bin mutane wanda riba ne, to kar ku karɓa, ku ban musu. In kuntum mu'minina, in dai ku mu'minan gaske ne. An gane ko? To wannan dangane da wannan hadisin kenan. Hadisi na gaba, al-hadisu ath-thani was-sab'una ba'da al-mi'atayn, hadisi na 272, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce jaa Bilal ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam bitamrin barniyin. Sayyidina Bilal Allah ya kara masa yadda, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani dabino garanti gangariya mai kyau, first class na dabino. Idan suka ce albarniyu, suna nufin dabino wanda ya fi kowane dabino kyau a nau'ukan dabinan da ake da su a Madina a wannan lokaci. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Bilalu da irin wannan dabinan mai kyau wanda talaka ba zai iya samun sa ba sai a gidan wane da wane, wata miyar sai a makota. To kuma manzo Allah ya san Bilalu ba mai wadata ba ne, a ina ya samu wannan dabinan? Kaga dole a yi mamaki ko? Kamar kai ne yanzu talaka a ganka da cinyar talatalo. Ai dole a tambaye ka daga ina wannan, waye san ma? An san dai baka da alaka da ita, sai dai in taimaka maka aka yi. Da wani labari aka ce wai wani irin hakimin ƙauyen nan ne, gadar sarauta yayi, bai da sana'a, aka kinkima masa rawani ya gada. To akwai attajirin ƙauye, shi kuma attajirin ƙauyen lokaci bayan lokaci akan kawo masa talatalo, sai ya siya ya ɗan yanya a yanka a gida a yi masa soye, lokaci lokaci yana ci. To wannan hakimin yakan zo gidan wannan attajirin, in ya zo sai a ɗan san masa, sai ki tambaya, "Alhaji, a ina kake samu wannan?" Sai ce, "Ai kawo min ake yi." Sai ce, "Da Allah ni ma an kawo maka ka zan ina buƙata, ina so." Sai ce, "To ba komai." Ana kawo tale-tale kawai sai Alhaji ya tura gidan hakimi ya ce a kai masa. Shi ya ɗauka irin zabi ne ɗan 10,000, 20,000. Ana kawo tale-tale guda biyu suna fuf fuf, sai ce a yanka. Aka danna ɗaya aka yanka. Can sai ya fito daga gida da yan kuɗinsa, 20,000 ko 20,000 da kaza zai biya. To da Allah ya taimake shi kan a yanka ɗayan, sai ya tambaya ya ce, "Wannan kwa nawa ne?" Za ka ce, "Ai 70,000 kenan." Sai ya ɗora hannu a kaya ce, "Kai, ɗaga shi, ɗaga shi." Ma'ana a ɗaga ɗayan shi ma kar a yanka. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga dabino mai tsada a wajen Sayyidina Bilal. Allah ya kara masa yadda. Wa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal, "Min aina hadha? Daga ina ka samu wannan dabino?" Qala Bilal, sai Bilal ya ce, "Kana indana tamrun radi'un, mu muna da dabino mara kyau, irin gama gari wanda kowane talaka na iya samu." Yace, "Fa bi'tu minhu sa'aini, sai na je na siyar da wannan maraken kwano biyu na bayar, bisa'in, su kuma suka bani kwano ɗaya na wannan." Kamar ka ce ka ba da shinkafa 'yar Hausa kwano biyu, an baka 'yar gwamnati kwano ɗaya. Sai ce liyat'ama an-nabiyyu. Bilal ya ce na yi haka ne fa ba dan in ci ba, dan in kawo annabi ya ci ya ji daɗi. Kaga ƙauna ta gaskiya ko? Ƙauna ta gaskiya. To sannan bari ku ga kuma shari'ar musulunci yadda take. In wani sai ce, "A to tunda mu ka kawo ai ba matsala, shikenan." Amma ba a haka. Wata rana an je musaffa ta suna, gardawa da Alaramma an je musaffa suna. To sai aka kawo kaɓaki tuwon suna. Ana ta cin, ana ta karatun Qur'ani. Lokacin cin tuwo sai wani gardi ya tashi yana zuba wa kowa abinci. Sai Alaramma ya lura wannan gardin ya zazzabe nama yayi ta zuba a wani kwano. Sai Alaramma ya dakatar da tilawa ya ce, "Kai, wannan nawaye?" Shi kuma da yake gardi ne mai wayo sai ya ce, "Ni da kai ne, Alaramma." Sai ya ce, "To ba komai, a zuba." Ma'ana ya bashi cin hanci. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi masa haka. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. In dai kai ba daidai ba, kowaye kai, manzo Allah ba sani ba sabo. To shi Sayyidina Bilal ya ce, "Nayi hakan ne dan in kawo maka kaciya, ma'aikin Allah." Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama inda zalika. Dab da inda Bilal ya faɗi wannan magana, sai manzo Allah ya kada baki ya ce, "Awahin, awahin." Ma'ana kaico, kaico, ba kai daidai ba, kai kuskure. Asha, asha, ainun riba. Wannan ita ce tsantsar riba. Ma'ana cinikin ban gishiri in baka manda, dole ne a daidaita abin da za a bayar da wanda za a karɓa. Kwanan gero ɗaya sabo Zaka karɓi gero tsoho, shi ma a baka kwano ɗaya. Masara ɗaya sabuwa, tsohuwa ma ɗaya. Shinkafa 'yar gwamnati kwano ɗaya, tsohuwar 'yar Hausa ma kwano ɗaya, daidai da daidai, ba a bambantawa. Manzo Allah ya ce la taf'al, daga yau kar ka sake haka Bilal. To a nan manzo Allah bai ce masa ya mayar ba, saboda Allah ya ce duk abin da ka ci na riba in wa'azi ya zo maka ba a ce ka mayar ba, an ban ma. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa. Duk wanda wa'azi ya zo masa bayan ya tara kuɗi da yawa na riba, musulunci bai ce mayar ba, an ban masa. To shine sai annabi ya ce la tafa'al, daga yau kar ka sake. Walakin idza aratta an tashtariya, sai dai in kana son dabino mai kyau mai tsada, to sai dai ka je ka siye shi da kuɗinka. Sai fa bi'it tamra, siyar da naka dabinan, bi bai'i akhara, ka siyo ɗayan. Amma kar ai musanye, musanyen da zai bayi zuwa ga afifita wani akan wani. In kwa musanye za a yi, to sai dai a daidaita su, kwano ɗaya kwano ɗaya, rabin kwano rabin kwano, an gane ko? To amma idan ba haka ba suka ce a'a su ba za su yi musanye da kai ba, kuma kaga kana son nasu, to sayar da naka ka samo kuɗi sai ka zo ka yi me, ka sai nasu. Yace mashtari bihi, sai ka siyo da kuɗinka abin da kake so, ba sai an yi musanye ba. Ma yustafadu min alhadith, abin da za mu ciro na fa'idoji cikin wannan hadisi. Na farko, tahrimu ribal fadli bitamri, an hana ribar fifiko a cinikayyar dabino. Duk da cewa dabino abin ya zo, amma bai takaita akan dabino ba. Ka'ida duk abin da ake ci kuma ake iya aje shi kuma ake iya auna shi ko gwada shi, to duk wannan hukuncin zai yi aiki a kansa. Masara, dawa, gero, maiwa duk za su shiga. Amma duk abin da bai cika waɗannan sharuɗan guda uku ba, to riba ba ta shiga cikinsa cikin kayan abinci. Sharuɗan guda uku ne: ayyakuna muddakaran, wa ayyakuna mat'uman, wa ayyakuna makilan aw mawzunan. Ya zama ana aje shi, ya zama abinci ne, ya zama kuma ana auna shi ko ana gwada shi. Kaga kenan banda omo, ana auna omo, ana aje omo, amma omo ba abinci ba ne. Da haka kana iya musanyan omo da kilin, wannan rabin kwano, wannan kuma kwano ɗaya, saboda sharaɗi biyu ya cika, bai cika na ukun ba. Banda ɗanyen kayan miya, ɗanyen kayan miya abinci ne, ana aunawa, an gane ko? Amma yana ɗanyensa ba zai ajiyu ba, sai dai in an yi me, an busar. To in an busar zai shiga, amma in ba a busar da shi ba yana ɗanye, to shi ana iya tafaduli, domin a wannan lokacin gairu muddakar, an gane ko? To da ire-iren wannan, wasu malamai suka ce banda doya, ita ma ɗanya, duk da ita ma ana busar da ita, amma lokacin da take ɗanyar ba za a yi mata haka ba. To sannan da wannan zaka gane banda irin su ɗinya, banda su a'a ɗinya dai da irin su kanya, su kaga ba sa ajiyuwa ko? Yawwa, abinci ne ana aunawa amma ba sa ajiyuwa. To duk wanda bai cika waɗannan sharuɗan uku ba dai banda shi, amma in ya cika waɗannan sharuɗan guda uku to har da shi. Bi ayyuba ba'dahu bi ba'din, ta yadda za a sai da wani da wani, ma'ana a sayar da irinsa da irinsa dan a sayo irinsa. Ahaduhuma akthara min al-akhar, amma kuma ɗayan yafi ɗayan yawa. To in an yi haka an samu ribal fadli. Abu na biyu, ustudilla bil hadisi ala jawazi mas'alati al-ina. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisin akan halaccin bai'ul ina, wanda bai'ul ina bayanin sa zai zo a nan gaba. Wasu malaman sun ce shine ciniki ɗaya da farashi biyu. Ciniki ɗaya da farashi biyu, in kuɗi hannu ne kaza, in bashi ne kaza. To wannan shine bai'ul ina a fassarar wasu malamai. A wannan hadisin kamar akwai halaccin bai'ul ina ga wanda suka ce ya halatta. Amma akwai malaman da suke ganin bai'ul ina bai halatta ba, bai'atani fi bai'a, farashi biyu akan kaya ɗaya, in kuɗi hannu ne ga farashi, in kuma bashi ne ga farashi. Sai ce wahiya ayyabi asilatahu nasi'a, shine mutum ya sayar da kayansa da jinkirin karɓar kuɗi, wanda wannan zai bayu zuwa ga farashi ya hauhawa. Thumma yashtari min al-mushtari bi naqdin, a wata fassara kuma shine ya siyar sai kuma ya dawo ya siya. Misali, mutanen da suna wani abu, ban sani ba ko har yanzu 'yan kasuwa sukan yi. Mutum ne zai zo wajenka neman rancen kuɗi 10,000 misali. Zai zo rancen kuɗi wajenka 10,000, sai ka ce ba ni da kuɗi cash, amma zan iya baka kayan kuɗi.
Misali, mu ɗauka ɗan kasuwa ne mai sai da atamfofi, sai ce to ga wata atamfa, ita ma 10,000 muke sayarwa, sai dai in baka rancenta, ita ce a madadin naira 10,000, ka je ka siyar kai buƙatarka. Sai ka ce to na yadda. Kana karɓar atamfar kan ka tafi, sai ce to zo, ni kuma zan siya 8,000, sai in baka kuɗi hannu yanzu. To kai tunda daman ba atamfar kake so ba, me kake so? Kuɗi. Da haka a makance kake, sai ka sake karyan masa, to sai ya baka kuɗin cash, ya kuma karɓe atamfarsa, kuma yanzu har yanzu yana bin ka nawa? 10,000. Kaga dukan ta ciki ta waje. Wannan zalunci ne, amma ƴan kasuwa sukan yi shi tun a da. To wasu malaman sun fassara bai'ul ina da shine irin wannan cinikin. Mutum ya siyar maka da kaya, ya baka rancen kaya, amma kuma ya dawo ya siye shi a wajenka da mafi ƙarancin farashin da ya baka rance, kuma duk a nan take. To shine sai malai ya ce wa ya'ti al-khilafu fi dhalika wa tahqiquhu insha Allah. Sabanin malamai akan wannan ciniki zai zo a nan gaba da kuma tantance magana game da shi. Abu na uku, ustudilla bil hadith ala jawazi mas'alati tawarruqi. Har yanzu malamai sun kafa hujja da wannan hadisi akan halaccin cinikin takaddar kuɗi. Wa hiya an yashtari ma yusawi 100 riyal, shine mutum ya sai kamar riyal 100 bi 120, akan zai bayar da 120. Zai siyi riyal 100 daga hannunka, amma in ya tashi biyan ka zai baka 120, amma mu'ajjalatan, sai nan gaba bashi. An gane ko? La liyantafi bihi bal liyabi'ahu wa yantafi bi samanihi. Shi ma ba shi zai amfani da riyal ɗin ba, shi ma zuwa zai siyarwa da wani ya ci kuɗin. Sai ce wa ya'ti ta haqiqu zalika, shi ma tantance magana game da wannan nau'i na ciniki zai zo a nan gaba insha Allah. Abu na huɗu, azimul ma'siyati, girman zunubin irin wancan ciniki da hadisi ya hana, wanda Sayyidina Bilal yayi a lokacin ba a hana ba. Ka je ka sayar da abu mara daraja can dan ka siyi irin sa mai daraja, amma ka ba da naka yafi wanda ka karɓa. Shine dai kamar yadda muke buga misali da cinikin kuɗi, ka bawa mutum 100,000 tsofaffin kuɗi 101,000, shi kuma ya baka rafar 100,000 kawai. Kaga duk naira 100 ce, to amma an fifita wata akan wata. To kamar irin wannan cinikin, to har abinci ma in aka yi irin haka shi wajen musanye, to an aikata babban laifi, shine riba. Shine manzo Allah ya ce da Sayyidina Bilal, ainur riba, ainur riba. Sai ce wa kaifa balagat min nafsin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin yadda girman abin ya kai a ran annabi, domin sai da ya faɗa wa Bilalu ya nanata ya nanata, kuma sai da ya nuna masa damuwa. Abu na biyar, lam yadhkur fil hadisi anna annabi sallallahu alaihi wasallam amarahu bi raddil bai'i. A hadisin ba a ce annabi ya ce da Bilalu mayar da cinikin aje a warware ba. Shi yasa lokacin da muka zo faɗa, malamai sun tafi akan cewa annabi bai ce a maida cinikin ba domin ya riga ya wuce. Sai suka kafa hujja da ayar faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa. To amma wasu malaman suka ce a'a, annabi ya ce da shi ya mayar da cinikin. Mu gane akwai bambanci tsakanin cinikin da kuɗin da aka samu. Su kuɗin da aka samu ta hanyar riba su ne ba a mai da su, dan an ce ka mai da su ma kila ba za ka san ina wanda ka bawa ba ko wanda ya baka, kila ya tafi. Amma idan zai yiwu a mayar, ga wanda ya siya ga kai da ka siyar, ko ga wanda ya siyar maka ga kai da ka siya a take, to ana iya cewa mayar masa ya karɓi kayansa, ka karɓi kuɗinka. To shine suka ce wasukutu anir raddi, duk da annabi a hadisin a nan bai ce ya mayar ba, la yadullu ala adamihi, baya nuna cewa ba a mayar din ba. Rashin furtawa a cikin hadisi baya nuna cewa hakan bai faru ba. Sai ce wa qad warada fi ba'di turuqi, kai ya zo ma a wasu hanyoyi na hadisin annahu qala, annabi ya ce da shi hadha riba faruddahu, wannan riba ne, mayar musu da kayansu. Wa qad qala ta'ala wa in tubtum falakum ru'us amwalikum. Duk da cewa Allah ya ce in kun tuba abin da kuka samu na riba an ban muku. Da haka ko da annabi ya ce ya mayar, malamai suka ce in ba a mayar din ba kuma ba a yi laifi ba. An gane ko? Tun daga aya ta ce idan mutum ya tuba bayan wata hulɗar riba ta kullu tsakaninsa da wani, Allah ya ƙyale masa abin da aka ci na riba a baya ya riƙe. An gane ko? To shi ne kamar yadda na faɗa a baya, wasu malaman sun ce yadda za a haɗa, in zai yiwu ka ga wanda za ka mayar wanka mayar masa, in ba zai yiwu ka gan shi ba to shikenan shine an ban maka. Da haka an yi aiki da dukkan dalilan guda biyu. Hadisin da ya ce a mayar na in akwai damar a riski wanda aka yi cinikin da shi. Aya da ta ce an yafe in ba a samu wanda aka kulla cinikin da shi ba lokaci yayi tsawo. Abu na shida, jawazu tarafuhi fil ma'kali wal mashrabi, halaccin gwangwajewa cikin ci ko cikin sha ko cikin tufafi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbansa sun san in yana da hali yakan ci daɗi sallallahu alaihi wasallama, amma in bai da hali to yakan haƙura da yanayin da ya samu kansa a rayuwa. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wadata yakan sa kaya masu tsada, idan kuma ba a samu ba akan sa wanda ya sawwaka. To wannan ita ce rayuwa ta gaskiya, wannan ita ce rayuwar annabawa. Ba ka da shi ka ce dole ko ana ha maza ha mata sai kayi ba, an gane ko? Ko kuma kana da shi kuma ka ƙi ba, a'a. Idan kana da halin ka ji daɗi ka ji daɗi, waye hana ka? Idan ba ka da halin jin daɗi kar ka kallafa wa kanka. Wannan shine yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa. Malam yasil ila haddi tabdhiri, matakar jin daɗin da za ka yi kar ya kai ga almubazzaranci, wasarfi da barna almanhi wanda shari'a ta hana. Ma'ana abincin 10,000 zai ishe ka saboda wadata ka ce a kawo na 100,000 baje-baje a tattaka a tashi, wata cinyar kazan ma ko taɓa ta ba a yi ba. A to wannan ya zama almubazzaranci da nuna isa, Allah baya son haka. Amma za a ci a ji daɗi gwargwadon yadda kowa zai ƙoshi, to a kawo wannan kowa ya ci, wannan ba laifi. Qala ta'ala uban faqad qala ta'ala, haqiqa Allah madaukakin sarki ya ce kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Kul ka ce man harrama zinatallah, wa ya haramta kwalliyar Allah, allati akhraja li ibadihi, wacce ya fitar wa bayinsa. Kalmar zina shine kayan ado wanda za a sa a ji daɗi a yi annashuwa, wa ya haramta? Wat tayyibati min rizqi, da kuma daɗaɗan abinci, wa ya hana a ci? Wa ya ce maka sai ka zauna cikin tsumma sannan alama take nuna kai na Allah ne? Wannan jahilci ne. Duk mutumin da yake ɗaukan dauɗa wai alama ce ta tsoron Allah, to jahili ne. Dauɗa ba ta da alaƙa da Allah, ba ta da alaƙa da addinin Allah. Shi yasa na ga wani sufi a kwanan nan yayi mana adalci, ya ce mas'alar almajiranci a arewacin Najeriya ba mas'alar arewacin Najeriya ba ne, mu gaya wa kanmu gaskiya. Sai ce mas'alar ƴan ɗariƙa ce. Yace ban taɓa ganin yaron ƴan izala yana bara ba. Wannan ba gaskiya bace? Duk lokacin da gwamnatoci suka yunƙura za su hana bara, mukan ba su goyon baya 100%. Ku je sama da shekara 45, Malam Abubakar Gumi yana tafsiri a masallacin Sultan Bello. Major General Hassan Usman Katsina ya taso lokacin yana gwamnan Arewa, ya zo masallacin Sultan Bello ya ce yana da wani saƙo don Allah a bashi ya yi magana. Aka bashi sifika ya karɓa daga hannun Malam Abubakar Gumi ya yi magana, ya ce don Allah ‘yan Arewa mu daina bara. Ya ce muna rayuwa a bariki ana gaya mana baƙan magana, ana kallon mu ana ce mana ‘ya'yan almajirai. Duk lokacin da wannan guguwar ta taso, malaman Ahlus suna ba da gudunmawa, suna ba da goyon baya a hana bara. Bara ba ta da wani alaƙa da karatun addini, wani abu ne da Bahaushe ya haifa wa kansa, koma baya da kaskanci da kaza. Wai har wani arne ya zo ya ne maka wai fassara, wai ai almajiri wai daga almuhajiri ne. Kaji dan sahabbai da suka yi hijira bara suka je suka yi? Me alaƙa almajiri da almuhajiri? Ko an yi technicality an ce daga nan ne, amma ƙarya ne. Sahabbai ba sa bara. Ubangiji ya ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhumul jahilu aghniya, sai ce min at-ta'affufi. Talakawan da suka kame kansu wajen hidimtawa Allah, la yastati'una darban fil ardi, saboda hidimar addini ba ma sa iya zuwa kasuwanci. Yahsabuhumul jahilu aghniya, har wanda bai san halin da suke ciki ba in ya gansu kuma sai ya ɗauka mawadata ne, sun wanke rigar su tsaf amma cikin su ba komai.
Aljihunsu ba komai. Tare da haka Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafan, ba sa roƙon mutane da naci. To amma dan Allah mai wa kanmu adalci, sau nawa gwamnatocinmu suka yunkura za su hana bara, shehunnan ɗariƙa suka tada ƙayar baya? Su zo su ce, sai su cakuɗa lissafi, sai su ce za a hana karatun Ƙur'ani. Me alaƙa? Kuma su ƴaƴansu sun yi karatun Ƙur'anin da yawa, kuma ba bara suka kai su ba. Amma ku ta zuga talakawa su ki ɗaukar nauyin ƴaƴansu, ku rinka nuna musu baran nan addini ne, kawai su sako yara kan titi, su cutar da kansu, su cutar da al'umma, su mai da mu baya. Wanda in mutum yana da hankali da tunani, in akwai wani bala'i ba fata muke ba da zai faru a arewa a nan gaba, to da almajiran nan da yaran da ba a kula da su za a yi amfani a rusa mu. Wannan ba daidai ba ne ba, wallahi cin amana al'umma ne. Ku ware ƴaƴanku, ku gina musu gidaje, ku ɗauko malamai su karantar da su, suna shan ruwan suwan. Amma kuna zuga talakawa su suna sakin ƴaƴansu. In ba za su iya gina wa ƴaƴansu gidan da za a karantar ba, to su kai ƴaƴan su biya kuɗi.